Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Alfadin Marshal, kashi na 26. Ko da ta idar da sallah, kicin ta fara zuwa ta ɗebo abinci a filet tare da ruwan sanyi a na roba. Hannunta ta dawo ɗakinta ta zauna. Lokacin Hanifa ta gama wayar ta fara cin abincin a hankali tana cewa, "Yau baki je gyaran ba ne gurin Umma? Na je ɗazu kina bacci, amma zan koma yanzu ma da yamman nan. Gama ci mu je, dan ni ma ina buƙatar ki gyaran nan tunda ke ma amarya ce, duk da har yanzu dai baki zama cikakkiyar macen aure ba." Ta ƙarasa maganar tana ‘yar dariya. Kin kallon ta Naj ɗin ta yi ta ci gaba da cin abincinta don sanin neman maganar ta kawai Hanifan ke yi, wanda ko tankawa ma ba za ta yi ba don ba zancen tankawar ba ne. Tana gamawa wanka ta yi ta sanya jallabiya kawai ta nufi gidansu bayan sun sanar da Ajo da ke ɗaya falon da baƙi ta yi. Tunda suka shigo gidan, Dada take da ke zaune a tsakar gida ta zuba Naj ɗin ido tana cewa, "Masha Allah, wannan ya Allah ya ƙara tsare mana ita daga baki da ido, tabarakallah masha Allah. Ga ta nan sai ƙara santalewa take kamar a biya kuɗi a taɓa. Wannan aure da a ce lafiya lafiya ake da ita akan aure, kuma da a ce ta tare a wajen mijin ne, da babu abin da zai hana ta ce ciki ne a jikinta. Amma ina, wannan maganar da take kamar babban saɓo ne mai zunubi a wajen Najima, ba za ta faɗi ko kwatantuwa ba, don haka saboda makar su ɓata da maraicen ta tsuke bakinta ko fatar ta ba ta fitar ba a fili ta haɗiye a barta. Ta kalle su tana amsa gaisuwar Hanifa da ta wuce gaba zuwa wajen uwarta. Naj kuwa gefen Dadan ta zauna tana cewa, "Dada, wannan kallon ba dai wani laifin nawa za a tado ba?" Wata ƙaramar dariyar tsofi Dada ta yi tana ɗauke idonta daga kan Naj ɗin zuwa kan Amina da ke zaune tana haɗa odar snacks ɗin wasu da suka kawo ɗazu da rana ta ce, "Yayarki nake kallo, ina kallon santaleliyar budurwarta Zainab. Ga ta nan Allah ya ba ta, sai fatan ganin aurenta ba da jimawa ba za ku samu siriki. Amma ke ban ga alamar zangana ki yayan ba. Ban ga alamar zangana ki 'ya'yan ba." Kallon da Dadar ta yi fuskar ta na sauyawa, ta kame fuska tana ɗauke kai tare da share zancen ta hanyar miƙewa tana cewa, "Bari na ƙarasa wajen Umma na gaishe ta." Bayan ta Dada ta bi da muguwar harara tana cewa, "Wannan 'yar baƙin cikin Allah ya tausasa zuciyarta ta samu ta bawa auren nan da dama ita ma ta samu nata 'ya'yan kanta. Tausayinta nake ji, amma sam ita ba ta tausayin kanta a zuciyarta, don kuwa ban sa ran za ta sauko nan kusa ba, bari mu ji alkhairi." Wajen Umma ta ƙarasa ta gaida ta tana zama gefen Anta Amina tana cewa, "Anta Amina, yau ma za ki yi snacks ɗin kenan? Idan kin yi ki cire min donut please." Kallonta Hanifa ta yi kafin Anta Amina ta ba ta amsa ta ce, "Duk me za ki yi da donut bayan ga wanda kika siyo can ma baki cinye ba? Wancan ɗin bai yi daɗi ba ne hala? Dama kayan kasuwa ba su cika daɗi kamar na gida ba. Wancan ɗin sun Rukayya sun cinye, na Anta Amina ya fi daɗi, shi zan karɓa," Naj ta faɗa. Sai dare suka baro gidan bayan sun ci tuwon semo da miyar zogale mai daɗi sosai. Ba Anta Amina ba ko Umma sai da ta yi mamakin abincin da Naj ta ci kafin suka fito suka nufi gida. Suna shiga kai tsaye ɗaki ta wuce bayan ta ɗan tsaya zance da ja ɗakinta, ta yi wanka ta sauya kaya. Sai a lokacin ta ji sakat ta ji ta yi saka yau da ita ta faɗa gado sai kuma bacci. Washegari da ta farka da jiri ta farka.
Ta tashi, sai dai bata damu sosai ba, ta san warwarewar da bata gama yi ba ne, don haka breakfast kawai ta yi tare da Saje ta koma ɗaki ta yi kwanciyarta. Hanifa kuwa ta yi wajen Umma. Sai rana ta farko shi ma ko yau ɗin Hanifa ce ta tada ta. Saboda dai lokacin sallah da ya wuce sosai bayan ta idar, ko da Hanifa ke sake tambayar ta lafiyar ta kalau, ita ma zuwa yanzu ta fara jin kamar ba lafiya ba, don kamar tana jin komai nata ba ta jin sa daidai. Ta dago ta kalli Hanifan da ke jiran amsar ta, ta saki wani ƙaramin numfashi tare da murmushi saboda kada ta sa su fara kiran sunan Dr. Sa'ida Jiyo ta bi ta ta damu ta ce a kira shi. Lafiya ta kalau, dama ba na faɗa muku zan yi hutu ba ne kwana 2, shine nake ta ƙoƙarin ganin na samu hutun yadda ya kamata. Har kin dawo daga gidan? Ajiyar zuciya Hanifa ta sauke tana cewa na da, amma please Naj, idan dai kin ji akwai wani abin da yake damun ki, ki faɗa min saboda kar abin ya yi ƙarfi. Gyaɗa mata kai ta yi tana kallon ta cikin kulawa ta ce, "Okay madam." Donuts ɗin da Anta Amina ta bata ta zo mata da shi ta miƙa mata tana cewa, gashi nan, bari na je na yi sallar nima. Karɓa ta yi tana buɗewa, ƙamshinsa na shiga mata hamshi, ta lumshe fararen idanuwanta a hankali tana ɗaukan ɗaya tare da kaiwa baki ta fara ci. Sai da ta ci sosai kafin ta fito da sauran ta miƙa Rukayyat a kicin ta ajiye, kai tsaye ta nufi ɗakin Hanifa. A can suka zauna 'yar hirar da take son ta wartsake saboda ɗan zazzaɓin yamma take ji. Da daddare suna zaune suna hira a ɗakin Naj ɗin da ke kwance kan gado, daga ita sai riga da wandon bacci gajeru. Hankalinta na kan wayar da take yi da Sara da ta kira tana sake jin yaya jikin nata. Wayar Hanifa ta yi ringing, tana dubawa ta ga sunan Mashallah a kan wayar, kamar yawancin yanda ya saba dai video call ne. Don haka earphone da ke kusa da ita ne ta ɗauka ta yi connecting saboda kada Naj ta ji muryarsa. Ta ɗauka kira tana kallon shi yana gidansa yau ba wajen aiki ba, cikin kulawa da farin cikin ganinsa ta ce, "Hi." Wani irin ƙayataccen murmushi ya saki yana kallon ta shi ma saboda yadda ta maida shi baturen gaske, ganin rayuwar da ya fi saba kenan. Cikin natsuwa da sauti mai daɗi ya yi sallama. Ƙaramar dariya mara sauti ta tana kallon shi ta ce, "Wow, ya kake?" Kasa ƙarasawa ta ganin na don kallonta da fararen idanuwanta, jin tana wayar da Turanci wanda ta san shi kaɗai ne baturen gidan wanda kowa ke waya da shi da Turancin fiye da Hausarsa. Basarwa Hanifa ta yi tana mai da zancen cikin Hausa ta ce, a aikin? Hankali ya buɗe baki ya ce, ya kike? Ya baby ɗinki kuma? Sannan kuma ya bebin da take kusa da ke? Satar kallon Naj da ke waya har lokacin ta yi tana murmushi ta ce, duk lafiyar mu kalau, kawai dai ɗaya bebin ce kamar ba ta da lafiya. Kasa karasawa ta yi saboda Naj da ke ƙoƙarin gama wayar kar ta gane maganar ta take yi, don haka ta basar da zancen da kallonsa ta ce, duk lafiyar mu kalau, sai ɗan zazzaɓin da ba a rasa ba ne kawai. Saka min ita zan ganta, ya faɗa kai tsaye yana ajiye kwaf ɗin lemon tea ɗin mai zafi da yake sha. Cire kyamarar daga front ta yi tana mai da masa kyamarar wayar ta baya. Naj da ke kwance kan gado ta bayyana kan screen ɗin iPad ɗin shi da yake video call ɗin da ita. Kwance take tana waya, a fuskar ta fresh, da alama ba ta daɗe da yin wankan bacci ba. Ya tsayar da idanuwansa kan fararen cinyoyinta dogwaye da ke bayyane suna sheƙin haske da lafiyar fatar da Allah ya bata. Lumshe fararen idon sai a hankali yana jinginar da bayansa jikin kujera. A hankali Hanifa ta masa sauti da wayar a kan Naj ɗin. Ya ajiye wayar ta miƙe ta fice tana cewa Naj ɗin tana zuwa za ta dawo. Bayan fitar ta gyara kwanciyar Naj ɗin ta yi bayan ta gama wayar da Sara, ta juyo da idanuwanta kan sauran plantain ɗin Hanifa ta bari a cikin plate. Ta ji zuciyarta ta motsa, ta ɗauke ido daga kan plate ɗin saboda zuciyarta da ta fara tashi akan amai take ji. Yana kallon ta ya kuma ga abin da ta yi ta ɗaukewa kai da ta ga plantain ɗin.
Duk da ta juyar da kai, zuciyarta ta kasa daina tashin. Ta sake juyowa tare da tashi zaune, ta zuro ƙafafunta ƙasa, ta miƙe ta tako da niyyar ɗaukan plate ɗin ta fita da shi. Sai dai tana ƙarasowa kafin ta ɗauka wani irin amai mai ƙarfi ya taso mata. Da gudu ta nufi toilet tana rufe baki ta shige ta fara zuba amai mai ƙarfi. Runtse idanuwansa da suka yi wani iri ya tare da ɗauke kai daga wayar. Bayan ya kashe ya nemo lambar Hanifan ya sake danna mata wani kiran wanda ba bidiyo call ba ne amma ba a ɗauka ba. Ya saki wani guntun numfashi mai ɗan zafi yana jefar da wayar gefensa kan kujera ya lumshe idanuwansa a hankali. Amai tai sosai wanda ya mugun galabaitar da ita, ta sake watso ruwan zafi sosai ta fito ta saka kaya masu kauri saboda zazzaɓin da ya taso mata ga mutuwar jiki, ta haye gado tare da shigewa bargo tana rufe idanuwanta. Baccin rashin lafiya ne ya ɗauke ta ko da Hanifa ta shigo ɗaukan wayar ta bata tashe ta ba, ta ɗauki wayar ta fice. Sai a lokacin ta ga miss call ɗin shi ta saka kiransa sai dai bai ɗaga ba, don haka ita ma ta wuce ɗaki kai tsaye ta fara shirin kwanciya, tana gamawa kuma ta kwanta. Washe gari sosai Naj ɗin ta tashi da zazzaɓi, hankalin Ajiya ɗan tashi saboda dama ta san Najima ba ta da lafiya, kawai dai ɓoyewa take yi saboda duka alamu ba ta daidai ya bayyana. Dr. Said aka kira ya zo ya duba ta don ko abinci da ƙyar aka samu ta iya ci sai amai take yi wanda duk ya ƙarar mata da ƙarfin jiki. Ko da Dr. Said ya iso Anta Amina na gidan, ita ma har ta shigo duba Naj ɗin, don haka ita ce ta kamo ta suka fito falon bayan ta sanyo dogon hijabi a kan kayan baccinta. Zama suka yi, Dr. Said ya ɗan zuba wa Naj ɗin ido yana yi mata kallon tsaf. Ɗauke idonsa ya tare da ciro paracetamol ya miƙa Hanifa ya ce, "Ina ga ta sha paracetamol saboda wannan zafin zazzaɓin ya sauka tukunna. Dan gaskiya ina ga sai ta je asibiti na duba ta a can. Dan ina son zan mata wasu test mu san asalin menene yake damunta." Cikin kulawa Hajja da ke kallonta ta ce, "Babu wani maganin wannan. Babu maganin aman da take yi ne? Duk ƙarfinta ya ƙare. Ko dai food poison ne yake wahalar da ita?" "Eh, zai iya yiwuwa hakan ne, amma sai mun gwada ta za mu sani." Bayan tafiyar Dr. Saidu aka kawo mata abinci ta ci ko kaɗan amma ta kasa cin komai. Kallon ta Anta Amina ta ce, "To akwai abin da kika ji? To akwai abin da kika ji za ki iya ci? Sai a kawo ki ci ko kaɗan ne ki sha maganin." A hankali ta ce, "A bani orange drink ma kawai is okay." Kawo mata aka yi ta sha sosai ta sha maganin. Sai a lokacin ta samu damar watsa ruwan zafi ta yi salloli kafin ta iya cin farar shinkafa da miyar busasshen kifi. Tana gama Anta Amina da su biyun ne kawai suka rage a ɗakin. Ta kalle ta da kyau zuwa yatsun hannayenta da suka yi wani irin fresh. Ta mai da kallonta zuwa kan fuskarta da ta ɗan ciko kaɗan kai tsaye cikin mamaki da shakku idanuwanta. Cike da kasa ɓoye mamakin tambayar ta ce, "Na ciki ne da ke?" Dukan zuciyarta ta da ƙarfi maganar tai har sai da kanta ya sara ta ɗago a hankali ta kalli Anta Aminan da ta tsare ta da ido a waje tana jiran amsar ta. Ta ɗauke kai yana tana sauke wani irin numfashi mai wahala na gabanta ɗaya ɗauki faɗuwa da tambayar saboda karo na biyu kenan ana mata wannan tambayar. Sara ta yi yanzu kuma Anta Amina. Girgiza kai ta yi kai tsaye ta ce, "Ta ya za ki ce ciki a jikina Anta Amina? Cikin fa haihuwa kike magana, ina zan same shi?" Da wani sabon mamaki Anta Amina ta ce, "Kina da miji kike tambayar a ina za ki samu ciki? Duk da dai an san auren bai gama daidaita ba amma yanayin naki ne da sauye-sauyen da na gani duk kin samu a 'yan kwanakin nan ya sa na yi tunanin hakan. Ki yi haƙuri. Duk da hakan ki je asibiti gobe Dakta ya duba ki. Ciwo haka ba tare da ka san me yake damun ka ba ba daɗi, wuya za ki ta sha." Gyaɗa kai ta yi hankali zuciyarta na wani irin ɗaukan nauyi da maganar Anta Aminan ta farko, ta ya za a ringa tunanin ciki a jikinta? Shin cikin zai iya shigarta ne a mu'amala biyu da aka yi ba ma da so ko yardarta ba?
Rufe idonta da suka sauya ta yi tana girgiza kai da cewa ba zai yiwu ba, wannan masifa ce mai girma. A'a, ba ta fatan haka. Allah ya tsare ta da wannan abun kunyar mai girman da ba za ta taɓa iya kallon ko kanta a madubi ba bare wani. Bayan tafiyar Anta Amina, daurewa ta yi ta cije ta fara nuna ta samu sauƙi sosai saboda a bar wani maganar zuwa asibiti, don kuwa da kanta za ta samu zuwa asibitin ita kaɗai sai ta fara jin abin da yake damunta. Haka ta tilasta wa kanta dauriyar ciwon da take matuƙar jinsa, amma ta daure tana kannewa ta nuna ta ji sauƙi sosai. Da wannan ta sa aka bar zancen zuwanta asibiti har aka kwana biyu. Anta Amina ma da ta saka mata ido don ta basar da ita akan zancen. Kullum tare suke zuwa gidan da Hanifa gurin gyaran da ake mata na zuwan Ismail. Ita ma wani lokacin takan yi, wani lokacin kuma ba ta yi saboda ƙarshen su da ba ta so ko kaɗan. A gidansu kuwa duk wani abin da zai ba wa Anta Amina damar sake saka ido a kanta tana ƙoƙarin kauce masa, saboda gabaki ɗaya ma ta rasa tunanin yin abin da dai ta sani shine cikin Marshal a jikinta ba zai zama gaskiya ba. Washegarin ranar da ta ji abin ya fara mata yawa, ta yanke shawarar koma aiki ranar Ismail ya dawo. Suna zaune a falo tare da Hajja Hanifa na ɗaki tana sake shiryawa ya iso da sallama ya shigo falon. Bayan Ruƙayyah ta je ta buɗe masa ƙofa ya ƙaraso fuskarsa ɗauke da murmushi ya nemi waje ya zauna yana gaida Hajja cikin tsananin girmamawa. Naj kuwa kallonsa ta yi murmushi a kan fuskarta ta ce, "Sannu da dawowa daɗin bebi da maman bebin." Dariya yana kallonta ya ce, "Sannu da zaman mota amarya kuma uwar gidan Marshal. Hajja ta ɗaure miki kina zuba ikonki a kan Marshal ko?" Basarwa ta yi tare da sauya zancen da cewa, "Yanzu ɗauki matarka za ka yi ko kunyar Hajja ba kwa ji?" Satar kallon Hajjo da ke duba saƙo a waya yana mai da kallonsa kanta yana haɗiye dariyarsa. Don kuwa ta shammace shi a gaban Hajjan ya ce, "Zan rama ne, kin ci bashi." Murmushi tai tana mai da kallonta kan Hanifa da ta fito cikin ado sai ɗaukan ido take saboda fatar ta da ta yi kyau ta sha gyaran umma da kuma cikin da ya ƙara mata kyau saboda ya fito sosai. Zaunawa ta tana masa sannu da isowa. Daga nan suka koma ɗaya falon Hajjo kafin aka gama jere abinci suka ci. Suka ci abincin dare kafin suka wuce. Naj ɗin ta raka su har mota. Bayan Ismail ya je wajen Dad Alfa ya daɗe kuma a can ɗin suna magana. Bayan tafiyarsa a hanyar ta ta koma sashen su ta haɗu da Malika da Hanna za su nufi fat ɗin zuwa wajen Hajjo. Malika na ganin Naj ɗin ta zuba mata ido tana ɗan buɗe idanuwanta a kanta sosai tana ƙare mata kallo a sirrance. Ɗan shiga tunani ta yi tana sake kallon Naj ɗin har Naj ɗin ta iso gaban su cikin nutsuwa ta ce, "Barka da maraice Malika." Washe baki momin ta yi tana ɗan dawowa daga tunanin da ta shiga ta kalli Naj ɗin suna ƙarasawa ta ce, "Naj, yaya kike? Yaya jikin naki, kin ji sauƙi kuwa? Ki daure ki je asibiti. Idan ma ba kya son zuwa akwai wani babban likita ɗan uwan baban Hanna da ke nan, ko zan kira shi ya zo ya duba ki har ma da kayan ɗibar samples na awon idan ya kama, ko kuma Hanna ma za ta iya kai ki ki gan shi." Da ɗan wani yanayi na kame fuska Naj ɗin ta kalli Momi kaɗan kafin ta ɗauke kai ba tare da ko inda Hanna take ta kalla ba ta ce, "No thank you Mom Malika, ba buƙatar hakan, Dr. Sa'id ma ya isa." Wucewa take ƙoƙarin yi Hanna da tuni Naj ɗin ta gama isarta. Da ta bar gurin ta ɗaga wayarta tana ɗorawa a kunne ta ce, "Hi sweetheart, har ka ƙara missing ɗina, yanzu fa muka gama waya." Ko dakatawa Naj ɗin ba ta yi ba ta wuce saboda ko ta kanta zancen bai bi ba, don haka ko da ta isa falon ba ta tsaya ba ta wuce ɗakin ta kai tsaye don ta san fira suka kawo wa.
Hira suka kawo wa Hajjo kamar yadda suke yi akai-akai. Washegari haka ta shirya ta koma aikinta saboda rashin Hanifa ma a gidan. Duk kaɗaici take ji saboda Hajjo koyaushe karatun littattafanta ne a gabanta. A ofis ko da ta je kasa samun sukuni da nutsuwa ta yi ta ringa zuba amai wanda ya sa hankalin Sara tashi. Haka dai suka lallaɓa har ta tashi ta koma gida. Tana isa gida abinci ta ci sosai, ta yi wanka, ta yi ƙoƙari ta zauna falo saboda kar Hajjo ta san ba ta jin daɗi. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex.